الله بما نقول. حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة أربعة مجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah mahaliccin kowa da komi wanda ya haɗa mu wannan ƙaramar hukumar mulki ta Kware a wannan gari na More don gabatar da wa'azi a matakin jiha. To malaman da suka gabata Allah saka musu da alheri, tun daga malamin farko har sakataren majalisar malamai na jihar Kebbi, duka Allah saka musu alheri. Muna addu'a ga ma'assasin wannan aikin alheri a Shehu Ismail Idris Ibn Zakariya, Allah gafarta malam. Muna addu'a ga malamin malam na tauhidi Shehul Islam a Shehu Abubakar Mahmudu Gumi. Muna addu'a ga jagoran tafiyar yanzu a matakin ƙasa a Shehu Muhammadu Sani Yahaya Jingir da mataimakansa. Muna addu'a ga shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Nasiru Abdulmuhyi da mataimakansa. Muna addu'a ga shugaban rundunar agaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa. Wannan majalisu gaba ɗaya Allah ya ƙara mu wannan tafiya ta mu albarka gaba ɗaya. To da yake akwai alama hadari kuma abin ya zan ƙwararren lokaci, amma duk da haka zan taɓa maganar zakka da waƙafi. A malaman abin nan mutanen farko da suka gabata akwai masu wa Allah alƙawalin cewa in sun samu za su hidda haƙƙin Allah, suna cewa
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Allah ya ce minhum daga cikinsu man ahadallah, akwai mai wa Allah alƙawali cewa la in atana, in Allah ba mu min fallihi daga falala ta ma'ana dukiya, lana saddaqan, wallahi za mu yi zakka, Wala nakunanna minas salihin ko? Lalle za mu kasance daga cikin salihan bayan Allah. Amma da sun ka samu a an kai.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Allah ce falamma atahum min fadlihi, lokacin da Allah ba su daga falalatai, bahilu bihi, sai sun kai rowa da abin nan. Wata wallau wa hum mu'ridun, suka juya suna masu bijirewa. Misali yanzu gashi idan Allah baka akuya 40 guda ɗaya an ka ce ka cire duk shekara, kuma daga nan ba a sake ɗebewa sai sun kai 100 har da 21 sannan a ba da awaki biyu. Daga nan awaki biyu aka bai har su kai 201 sannan a ba da awaki uku, har su kai 400, wa fi kulli mi'atin shatin, duk 100 sai a ba da akuya. Idan Allah baka raƙumi biyar ka cire akuya mai shekara 2, in sun haka 10 a cire awaki biyu, in sun haka 15 awaki uku, in sun haka 20 awaki huɗu, in sun haka 25 sannan a ba da bintu mihali ɗaya mai ciki. An wuce awaki an kai ga raƙumma. Daga nan su kuma shanu 30 a ba da maraƙi mai shekara 2, in sun haka 40 a ba da maraƙa mai shekara 3 zuwa abin da ya ɗaga sama. Idan dukiyar noma ce ba za a shida zakata sai ta ci a wuski 5. A wuskin na abin da ake kira a wuski sa'i 60 shi a wuski ɗaya. To in an haɗa sa'i 300 su ne a farkon zakkan noma ga ƙiyasin malamai, ga abin nan kai ga abin da aka faɗi na haƙiƙaninta damoki a ƙiyasi sa'i 300 sai a cire 30 shi a abin da ake cire mata. Cikin ka noma 20 na adda zakka, duk saura ba su da zakka. Akwai bakwai kala su guda masu kamɓarori, akwai shidda nau'in su daban-daban ne, akwai zuzuyutu su kuma kala huɗu suna haɗu 20, amma duk saura ba su ba to ba su da zakka. Zakkar kuɗi in sun haka adadin abin da aka yi ƙiyasi wannan shekara suka shekara sai a cire 1 bisa 40. Amma zamanin mutanen farko irin lokacin Annabi Musa, in kana da dukiyar da ta ci zakka ta kuɗi kashi huɗu kaka ka ba da kashi ɗaya. Amma yanzu wagga al'umma sai an kai mata sauƙi, in kana da kuɗi ko adadin miliyan nawa na kashi 40 za a yi a ba da guda. Kenan in kana da miliyan 40, miliyan 1 a zakkarsu. In ka ƙirga kai taliyon zakka kuɗi duk naira 200 naira 5 na hita. Ce in ba rowa ba mi aka jin ciwon cire naira 200 ga 200? Rowa ɗaita. Saboda haka banda wannan kuma akwai waƙahi wanda ko ba a ci zakka ba, kamar kai manomi in ka gode ma Allah dole ka ɗiba ka ɗan ba da wani abu. Allah yana cewa afara'aytum ma taharsun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون.
Allah ya ce abin nan da kuke nomawa a antum tazra'unahu kuna fidda shibka am nahnu zari'un. Allah ya ce ko mu na hidda shibka. Amsa Allah shi ya hidda shibka. Yace
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Allah ya ce to da mun so da mun sanya abin gonan nan gaba ɗaya ya koma fuɗaman ramno, sai gero ya tashi ko shinkafa ko wani irin abu dai na noma ana shawa. Allah ya ce duk in bushe shi in mai sai ramno. Akwai mai cewa wani abu? Tunda hidda shibka ga duk wani ilimi da za a tara na duniya kowane ɓangare wallahi ba a hissuwa makwarar gero guda tsiri sai dai Allah. Injin da aka kirkiro mai kyankyasa kaji da yake bai da irada, kuna ganin kala guda shi ka hissuwa don ba iyawa. To Allah ya ce sai in mai da abin shukan nan ramno. In kun teje waya aka dawo a yini ana haɗe bakin ciki, sai ku ɗora an yi mana tara bana an hana mana daɗa kowa zan mai wa'azi kenan. Sai Allah ya ce maganar ruwa kuma.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ya ce ruwan da kuke sha ku na saukar da su ga girgije ko mu na saukar da su?
Amsa, Allah ne ya saukar da su. Ya ce to da mun so sai mu saukar da su ruwa mai zarnin gishiri, ba su shawa ba su hidda shuka. In kana musu yi ɗin irin ka da gishiri ha gani in ka shuka yana ita. To Allah ya ce don mi ba ku gode mana? Kenan a nan ko abin da kan noma bai ci zakka ba, akwai ƙahi. Ka kulla ya tsaba ka ga ledar abin ga santana da ka shanya suga. Ka te ka shuka ta kai da mai shira, an ci riba ko ba ci riba ba? Ko da mai 10 ta an ci riba. To abin da a godiya Allah, duk da bata ci zakka ba, ka yi godiya an hidda tsiri ka noma ka ga ido, bari in ɗeba wani abu in ba Allah, wannan ka gode ma Allah, ka ga wakafi ya hito kenan. Saboda haka abin nan a fiƙi fuwarar mautu dara na fihima, abin nan aduwwun muhibbun wal habibu muhanna'u. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari wa'azi daga bakin mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto, Malam Hamidu Shu'aibu Ungushi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu gayyaci shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto kuma babban limamin masallacin Malam Buhari Dan Shehu, ɗaya daga cikin manyan malaman masu wa'azi na ƙasa, a karamakallahu, bismillah.
ألم تر إلى الذين تولوا.